Ina ganin ayoyin da suke bayar da suna da alaka da wannan, kuma lokaci ya riga ya ja, saboda haka sai mu dakata a nan gurin. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai shi mana, to zalla arabi akwai shi cikin Alqur'ani. Wa nada ashabul araf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Akwai al-araf.
Wala wannan ba mutum ya yi sallah da safe.
Eh.
Ya bacci ya ɗauke shi, an ce babu sallah sa, wannan gaskiya ne?
Barci ya ɗauke shi?
Eh, ba sallah da asuba.
Eh.
Sai bacci ya zai bacci.
Eh.
Wai ce sallar da yayi wai babu sallah.
Ba gaskiya ba ne ba. Dan mutum ya sallan asubahi yayi barci, sallar sa tana nan, ba abin da ya shafi sallar sa. Akwai kuma waɗanda suke cewa wai haramun ne barci bayan sallan asuba. Wannan duk labarai ne marasa tushe. Ko a ce barci bayan sallan asuba yana kawo talauci. To idan da haka ne, da kafirai ba mai kokobo. Duk ba ga sunan kuna ganin su da kuɗi da motoci ba da gidaje? Sallan ma ba su yi ta ba, ma wai bayan ta ba tukuna. Ba za su farka ba sai 10 ko 12, kuma suna nan da kuɗi masu da aljihunsu. Kaga duk labari ne. Ko a ce ba a yin barci bayan la'asar, ko a ce ba a yin shara da daddare, duk waɗannan maganganu ne marasa asali.
Na malam mai tambaya ta farko yake cewa, menene hukuncin musulmin da ake bashi kuɗi domin ya je ya jefa kuri'a ga wani mutum, ga wani ɗan siyasa? Wannan kuɗi halali ne? Kuma yaya hukuncin zaɓe yake a cikin addinin musulunci?
Asalin zaɓe ma da ake yi don tantance shugaba, irin wanda tsari na demokarasi ya kawo, musulunci bai amince da shi ba, bai kuma yarda da shi ba. Asalin shi wannan zaɓen ba ta hanyarsa ba ne ake samun shugaba na gari, saboda aƙidar demokarasi, hanyar da za a bi a tabbatar da shugaba hanyar mafiya yawa. Idan mafiya yawa suka nuna wani suka ce shine shugaba, dole sauran su haƙura. To a ƙa'ida ko duk inda ka je a duniya, ko a Makka ko a Madina ko a Amerika ko a Faransa ko a Jaman, taron mafiya yawa za ka samu su ne jahilai. A kowace duniya jahilai sun fi masu ilimi yawa. Yanzu idan aka baki da demokarasi, jahilai ne za su zaɓi shugaba ba masu ilimi ba. Kuma duk inda ka je masu ɓarna sun fi neman mai, sun fi mai daidai yawa. Kenan a aƙidan demokarasi ɗan takife ne za su rinka shugabanci. Kuma a aƙidan demokarasi dama ba mace ba namiji. Yadda ɗan siyasa yake buƙatar ƙuri'ar ka kai limamin unguwa ko limamin juma'a, haka yake buƙatar ƙuri'ar karuwar unguwarsu. Kai da karuwa duk matsayin ku ɗaya, waccan ƙuri'a ce, waccan ƙuri'a ce, ko ba haka ba ne ba? Yanzu akwai wanda ya taɓa fitowa neman zaɓe ya ce ba na son ƙuri'ar karuwai, ba na son ta 'yan daudu, ba na son ta 'yan fashi da makami? Hasali ma karuwai suna sinadarin tafiya yaƙin neman zaɓe. To kaga inda zaka san duk ran da aka yi tuya ne aka manta da albasa. Hakikanin demokarasi tafarki.